Kuka Malam Dauda ya sake fashewa da shi yana fatar majina da tsohuwar babbar rigarsa. Tare da matsawa zai duka gaban Hajiyar Birni ta daka masa tsawa. Ita ma Asabe miƙewa ta yi cikin masifa, sai dai duk Baffa ya azamar dakatar da su, don shi kan bai son hayaniya a rayuwarsa. Ina ga dan Allah a yi haƙuri tunda dukanmu nan ba yara ba ne ba. Kamar wannan magana tana buƙatar natsuwa, kuma tsakaninku ne. Dama ni ma akwai abin da ke tafe da ni game da Raudat. Dan ta yi min abin da wani mahaluki bai taɓa min ba a rayuwa. Ba ni da abin da zan saka mata da shi, amma ina buƙatar irinta a kusa da ni. Ma'ana ina son ku bani aurenta don Allah, ko ta hanyar hakan zan samu damar kwatanta mata kwatankwacin alkhairin da ta min nima. Gaba ɗayansu suka waro idanu a kansa, tare da auna shekarunsa da na Rauda. Cikin rawar baki Asabe ta ce, "Alhaji, kai da kanka." Karan farko ya saki ɗan murmushi domin ganin yadda duk suka yi diri-diri. Ga su dai a mu'amalar tamkar mutanen banza, ‘yarsu kuma nutsatsiya kamala. Amma ashe sun san abin da ya cancanta, amma bara ya sake gwada su. Numfashi ya ja ya fesar da gyara zamansa. Eh, ni da kaina. Wallahi na baka, ranka ya daɗe, Malam Dauda ya faɗa cikin zallo da rawar jiki. Yana sake gurfana gaban Baffa tamkar mai neman gafara. Da sauri Asabe ta amshe da, "Ni dai dan Allah ka gafarce ni Alhaji, ban amince ba. Rauda ba za ta auri tsoho sa'an kakanta ba. Son zuciyar da na so tafkawa a baya na biye maka Dauda kan Alhaji Maude Dallatu ya kai mu ga zuwa wannan matsayin. Yanzu ko na gane gaskiya, mutuncin ‘'ya'yana da kyautata rayuwarsu ya fiye min komai a duniya, don su ne gata na wata rana. Kuma ke yi ma mutane shiru," Hajiyar Birni ta faɗa cikin daka tsawar da ta saka Baffa toshe kunne tilas. Anta Hanna ma da ilahirin jikinta ke rawa tun fara maganar Asabe, saurin finciko Asaben ta yi baya da faɗin, "Asabe, kina da hankali kuwa? Kin san wane ne shi a ƙasar nan?" Kuka Asabe ta fashe masa da shi cikin matsar ƙwalla ta ce, "Addani babu ruwana da ko shi ɗin wane ne. Ina duba rayuwar ‘'ya'yana ce, ba na fatan su tashi a irin tamu rayuwar. Fata na su yi kyakkyawar rayuwa, ba wai ta kuɗi ko son duniya ba. Don haka ku gafarce ni, ko ni aka ce na aure su ya mun tsufa balle Rauda." A tare suka hayayyako mata, har Malam Dauda da ke jin a yanzu baya buƙatar lallaɓa Asabe, dan za ta masa ƙafar angulu ta kai sa ta baro sa. Ganin suna neman harmutsa falon, Baffi ya dakatar da su cikin roƙo, sai da suka nutsu ya fara magana cike da dattakunsa da kamun kai. Lallen wannan baiwar Allah ta fi ku gaskiya. Don kuwa ta yi kyakkyawan hange da iyaye da yawa kan kasa yi, har ma da 'yan matan wannan zamani akan auren wanda yake da manyan shekaru. Lallai ke ɗin uwa ce ta gari, kuma na gode da yadda kika nuna mutuncin 'yarki da farin cikinta shine gaba a ranki fiye da kuɗi ko wani matsayin da rayuwa ke ba ma bawa mai ƙarewa. Ban zo nan don na koma da buƙatata ba. Don haka zan sake roƙonki a karo na biyu, ina son ki yarje mijinki mahaifin 'yarki ya ba ma jikana auren 'yarku don Allah, ba don wani matsayi namu ba ko abin da muke da shi. Domin Rauda a yanzu tana buƙatar ta samu tsaro ko don rayuwarta da ke a cikin haɗari. To zamanta a nan tare da ku kuma komai zai iya faruwa har ya shafe ku. Ba don mu za mu iya kare ta ko hana wani ƙaddara sauka gare ta ba, domin mu ma bayan Allah ne kamar ita, kamar kuma ku. Alkhairin da ta yi min ne yasa nake jin kwaɗayin ɗaukar ta ta zama ɗaya daga cikin family ɗina, ta kuma haifa min jikoki daga tsatsonta da nake fatan su yi koyi da kyawawan halayenta, wanda tarihi ba zai taɓa gogewa ba daga abin da ta aikata na alkhairi a gare ni. A kusan tare duk suka sauke ajiyar zuciya, tare da zuba ma Asabe ido. Zukatansu har zallo suke na son jin amsar da za ta ba ma Baffin. Ta ja kimanin wasu dogayen mintuna tamkar mai nazari kafin ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Amma don Allah baba, me yasa ba za ka duba akwai tazarar ratsa a tsakanin jikanka da ɗiyata ba? Babu wani bambanci ɗiyata, domin ko dukanmu Allah ne ya halicce mu, ya kuma ce mu bauta masa, shi mai rahama ne ga duk wanda ya biyayya ga haka, sannan mai azaba ne ga duk wanda ya bijire masa. Don haka ki sani, babu wanda ya fi wani a gun Allah sai wanda ya fi jin tsoronsa. Ni da ku da Rauda duk abu guda ne. Mutane ne masu barci, masu kashi, masu mantuwa, masu shagala, masu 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 da yawa. Haka ne ranka ya daɗe, na gamsu da bayaninka. Zan kuma iya amincewa da buƙatar ka ne idan har Rauda ta amince da auren jikan naka. Babu wanda bai ja ajiyar zuciya ba a falon. Kafin su ɗan ƙara tattaunawa da Baffi, daga ƙarshe ya masa sallama suka raka su har wajen Dr. Shamsu da ke jiransa a mota, don shi bai shigo ba. Tare da su Malam Dauda suka tafi, don ya ce zai kama musu masauki tun da nan babu wajen kwana.
Aiko sai murna suke tamkar su ciza uwawunsu don daɗi. Tun bayan wucewar su Alhaji Hamid Taura, Anty Hanna ke ta famar kai kawo a ɗakinta na kiran lambar First Lady. Sai dai kuma ta yi kira ya kai biyar amma ba a ɗaga ba. Ta sake duban agogo, ƙarfe 10 da mintuna 24. Ta san yanzu First Lady ba ta yi barci ba. Da wahala kuma a ce tana tare da President, sai dai idan wayar ta bari a wani waje. Wannan tunanin ya sa ta canza akalar kiran ta tura mata guntun saƙo. Daga haka ta ijiye wayar ta faɗa wanka. Zuciyarta fal wasan ta yadda za ta ɓullo ma Rauda da Asabe su amince da auren nan cikin sauƙi. Washe gari, First Lady ce ta tada Anty Hanna a barci. Dan ko sallar asuba bata tashi ta yi ba har kusan ƙarfe 7 na safe. Da ƙyar ta lalubo wayar ta kai kunnenta tana faɗin, "Hello, waye?" Amsar da First Lady ta bata ya sa ta wartsakewa babu shiri ta tashi zaune. "Ranki ya daɗe, sorry, barka da safiya, wallahi barci na idona." Kanta ta jinjina saboda amsar da First Lady ta bata tana faɗin, "Ok, to babu damuwa, ga nan zuwa yanzun nan insha Allah." Sa Asabe na a falo suna karyawa Anty Hanna ta fito cikin gayu na ɗaukar hankali. Fatisa da Fatima da ke sanye da yunifom ɗin wajen cin abincin Hajiyar Birni suka fara gaishe ta da yaba kyan nata. Ta yi murmushi tare da musu alamar love da yatsunta. Kafin ta ɗauka doya guda a cikin plate ɗin, "Asabe ‘'yar uwa, barka da safiya." Duk da Asabe ta yi mamakin gaisuwar, sai ta share ta amsa mata. "Barka dai Adda, fita za ki yi ne?" "Ni wallahi zan ɗan je wajen aiki, ana nema na ne." "Ai ko da za ki bi ta wajen asibiti ne da na bi ki sai na sauka, don ina son yin magana da Rauda game da zancen nan na jiya, kar ma su je su yaudare ta abin ya nisa, gara na sani." Hajiya Mama da ke fitowa daga kicin a masifa ta ce, "Ok Asabe, wai me ke damun kanki ne don Allah? Ƙiri-ƙiri kina neman mana baƙin ciki da arzikin da ke tunkaro mu. Alhaji Hamid Haris Taura fa aka ce. Kin san wane ne Taura kuwa a ƙasar nan da ma Afirka gaba ɗaya?" Kafin Asabe ta ce wani abu, Anty Hanna ta yi murmushi da amshe zancen tana ƙyafta ma Hajiya Mama babbar yayar tasu ido. "A'a Hajiya Mama, kar ki ga laifin Asabe. Tana da gaskiya wallahi. Ya kamata mu ji ta bakin Rauda mu kuma binciki halin yaron. Dan aure ba abun wasa ba ne, tunda ba kuɗin za ta aura ba, mai kuɗin za ta aura. Yauwa Adda, dan Allah ki fahimtar da su. Dan na ga su dukiyar waɗannan mutanen kawai suke kallo, har shi uban nata da dama kwaɗayayye ne. Yanzu idan ta aure sa ba ta son sa, ko ta je tana shan wahala fa. Ai kun ga mun tauye mata rayuwa." Hajiya Mama ta danna ɓacin ran maganar Asabe da ƙyar tana ƙaƙaro murmushi. "Haka ne kuma Asabe, yanzu na fahimce ku. Ki bar Hanna kawai ta wuce, ma je wajen Rauda ɗin tare, tun da dama jiya ban je ba." Ba dan Asabe ta so hakan ba ta amince. Anty Hanna ta yi musu sallama ta fice. Kusan tare da su Fatisa da za su hau keke napep, dan Hajiyar Birni tuni ta jima da wucewa ita. Government House. Tun tattaunawar da suka yi da Anty Hanna ɗazun da safe ta kasa zaune ta kasa tsaye. Dakon shigowar shugaban ƙasa kawai take gida. Amma har zuwa yanzu ƙarfe 12 na dare babu shi babu labarinsa. Duk da dai tun kusan 9 na daren ya shigo gida. Sai dai sun shiga meeting ne shi da su Alhaji Yaro Gilas, kuma har yanzu ba su fito ba. Sai ɗan gajeren tsaki tana tura hular kanta baya ta faɗa saman kujerar. Duk da sanyin AC da ke gauraye da falon, wata irin zufa take ji mai mannewa iya fata da jini. Ta zama rigar sama ta kayan barcinta, dan ita ma nauyi take mata saboda tsabar ƙaguwa. Rashin mafita ya sa ta zamewa ta kwanta a kujerar, dan ta ɗau alwashin ko zai kai asuba tana nan tana jiransa. "Gimbiyata, kina lafiya kuwa?" Shugaban ƙasa da ya shigo a matuƙar gajiya ya faɗa lokacin da yake zubewa saman kujerar gefenta. Zumbur ta miƙe zaune ta ware idanuwanta a kansa. Sam bata ji motsinsa ba, duk da dama ta san shi bai damu da sallama ba dan zai shiga waje. "Lafiyar nan da sauƙi wallahi. Tun ɗazun zama jiran ka nake yi a nan, Excellency." Fuska ya sake kwaɓewa yana tura hularsa. Cikin tabbatar da matuƙar gajiyar da ke tare da shi da barci ya ce, "Bushra, ki yi haƙuri, babu abin da nake buƙata a yanzu irin barci da wanka. Shiru na ba zai yiwu ba, in ko na yi to zai iya cutar da mu baki ɗaya. Dan maganar ta shafi shugaban ƙasar da kuke son ɗorawa na wucin gadi." Bata ba shi damar yin magana ba ta ci gaba da tata maganar, saboda ganin ya ba da hankalinsa gare ta. "Tun da ka sanar min ƙudurinku a kan Alhaji Hamid da jikansa da ya kawo a maimakonsa, nake ta nawa ƙoƙarin nima. Dukkanmu mun san Ramadan a yanzu bai da mata. Tunda ku ne kuka yi sanadin rasa matar tasa. Shi yasa nake ganin a yanzu ma in har kuna buƙatar mutuwarsa kamar yadda kuka tsara, to dole ne sai mun haɗa da matarsa. Don ita ce mafi kusanci da shi da za ta yi mana aiki ba tare da wani zargi ya shiga ba. Kaga kenan mu ne ya dace mu ba shi mata a karo na biyu. To amma Kar ka katse ni, Excellency, ta faɗa tana murmushi. Na san tambayar ka ita ce bai wuce ina za mu samu ba. To na gama da wannan matsalar. Yarinyar da ta ba mu Alhaji Hamid kariya a filin Idi, ya ce ga ƙanwar Hanna, tsohuwar matar Alhaji Yaro. Kuma a yanzu haka Alhaji Hamid ya buƙaci su ba mu Ramadan auren yarinyar. Sai dai mahaifiyarta na neman bijirewa don ta ce sai idan yarinyar na so. Amma babanta ya yarda saboda shegen kwaɗayi. Haka ma Hajiyar Birni da su Hanna ɗin. Duk da dai ita Hannan muna tare, idan ita ce ma ta tabbatar min in har Asabe ta nuna ma yarinyar ba ta so, ita ma ba za ta amince ba, saboda tana kafiya da son uwar sosai. Bushra, sorry na katse ki. Ni abin da ban fahimta ba a nan. Ribar me za mu ci na shiga maganar tunda sun gama ƙulla zancen auren? In har kuma yarinyar za ta iya bijire ma auren, mu ma za ta iya ƙin amsar buƙatar mu ai. Sannan kar ki manta, Hanna za ta iya yin komai don ta rama korar kare da Alhaji Yaro ya mata. Imagine ma a ce kina tare da Hanna har yanzu ba tare da na sani ba. Duk yanda kuke tunanin Hanna ba haka take ba. Tana son Alhaji Yaro har yanzu, kuma ta san ba laifinsa ba ne, laifin Fanta ne. Amfanin auren yarinyar nan a gare mu, Hanna za ta iya saka ta ta yi mana aikin mu cikin siyasa ba tare da ita kanta ta san ita ta kashe sa ba. Kai ko da ta sani ko muna tunanin za ta sani, ita ma za mu iya kashe ta don mulkin dai ya koma hannun Alhaji Yaro. Ka san kuma in har za ka taimaka Hanna ta koma gidan Alhaji Yaro, za ta aikata komai har mutuwar yarinyar. Dan da arziki a garin wasu gara a naku, a garin wasu ma gara a gidanku, a gidanku ma gara a ɗakinku, a ɗakin kuma gara a kanka. To za ta yi ma kanta yaƙini ita ma. Karan farko ya kwashe da dariya yana kamo hannunta. Oh wow, gimbiyata, yanzu dai na fahimci komai wallahi. Gaskiya kina da kai tawan. To amma mu yanzu wace rawa za mu taka? Yauwa, yanzu kai magana shugaban ƙasar Naya. Abin da za ku yi shine ku samu mahaifin yarinyar ku jiƙe sa da mahaukatan kuɗaɗe, a ba shi gidan zama. Ita ma uwar a jiƙe ta tare da mahaifiyarsa Hanna ɗin, da ma duk wanda ke da faɗa a ji akan auren. Sannan ku samu Alhaji Hamid ku nuna masa goyon bayan ku akan auren da nuna cewar ya yi halacci, ya cancanci yabo. Kar kuma ya yarda yarinyar ta subuce ga Ramadan. Dan irin su ake so ga mulki, za su taimaki talaka. So ko yarinyar ta bijire ba ta so, ba za ta taɓa samun haɗin kan kowa ba, ita da uwar dole su amince. Tashi ya kawai ya rungume ta, ji yake tamkar ya hiɗiye ta don daɗin wannan shawara tata. Tun a daren ya tura masu Alhaji Yaro Gilas saƙo da ɓoyayyiyar namba ɗinsa da su kaɗai ke da alaƙa da ita akan gobe akwai mutum ƙarfe 6 na safe kafin ya fita ofis. Bayan kwanaki 3, dukan shawarar da First Lady ta ba da su Alhaji Yaro Gilas sun aiwatar da ita ta hanyar nuna cewa sun yi ne don Alhaji Hamid Taure da kuma Ramadan da ke matsayin sirikinsu a da. Dama zamansu haka babu aure na damun su. 100% Alhaji Hamid Taure ya yarda. Malam Dauda kam da su Hajiyar Birni haukacewa suka yi don farin ciki, don manyan kuɗaɗe da aka mallaka musu. Malam Dauda, Hajiyar Birni, Asabe, Hajiya Mama, Malam Gambo. Kuɗaɗe ne da za su ja jari. Ko da Asabe ta nuna hakan bai mata ba, Hajiyar Birni masifa ta dinga mata. Har da rantsuwar in har bata yarda Rauda ta auri Ramadan ba, wallahi sai ta tsine mata. Kuma sai dai ta ɗau Rauda su bar garin nan don ba za ta zauna inuwa guda da mai mata baƙin ciki ba. Kalaman Hajiyar Birni ya yi matuƙar tada hankalin Rauda da aka sallamo daga asibiti yau. Don alhamdulillahi ƙafarta ta yi sauƙi sosai, saboda kula da take samu da ingantattun magunguna. Gashi ba ta da ƙan jiki. Ba za ta so a sanadin ta tsine ma mahaifiyarta ba. Sannan idan sun bar nan ina za su je, tunda babu wanda ke gare su sama da su a yanzu? Don haka ta ce ita ta amince za ta aure sa, duk da ba ta jin son Ramadan a ranta ko kaɗan. Sai dai a gani guda da ta yi masa har zuwa yanzu tana jin kwarjininsa cike da idanuwanta, yayin da kalamansa ke zaune daram cikin ranta. Shi yasa take jin matuƙar tsoro. Amincewa aurensa na nufin tabbatuwar kalamansa gare ta. Sai dai kuɗi ya rufe idanun iyayenta, sun kasa fahimtar ni'imar da suke ganin suna ciki. Baƙar inuwa ce. Gara ranar da suke ciki da ita. Za ta amince domin guje ma hawan tsinuwa akan mahaifiyarta. Za ta kuma amince don su samu farin ciki ko da ita za ta rasa nata farin cikin. Dan duk wanda ya dube ta ya dubi Ramadan ya tabbatar shi ba tsaran aurenta ba ne ba. Kawai dai kakansa ya kalli abin da ta yi masa ne da tunanin zai mata tukuici da auren ahalin nasa. Alhalin ba zai zame mata irin inuwar da shi yake hango mata ta jin daɗi ba. A lokacin da waccan cakwakiya ke gudana a gidan su Rauda, a nan fadar shugaban ƙasa, shugabar jam'iyya ne ya fitar da sunan ɗan takara a yau. A zaman taron aka yi yau ɗin na manyan jam'iyya, inda kamar dai yadda aka saba wasu suka nuna jayayya a kan Ramadan ɗin ko don ƙarancin shekarunsa, tare da kawo hujjar bai san siyasa ba.
Ba kuma zai iya ba tunda ba ma zaman ƙasar yake ba. Bai san komai na wahalar talaka ba. Idanu Ramadan ya runtse da ƙarfi saboda wani irin sarawa da kansa yake masa. A dalilin hayaniyar da ɗakin taron ya kaure da shi. Dama da ƙyar Baffi ya saka shi zuwa wajen taron. Har sai da ya nuna ɓacin ransa shi da Anna da Fa. Ko da ya shigo ya ga mutanen da ke wajen daga sa'an Fa sai sa'annin Baffi, bai ji ko ɗar ba. A lokacin ne ma ya ji kibiyar son yin mulkin ta soki ƙirjinsa, don yana ganin ya kamata su ma fa matasa a ce ana yi da su a ƙasar Naya don su ne ƙasar. A yanzu kuma borin nasu ya sake harzuƙa zuciyarsa da jin i lallai zai amince ya amshi mulkin ƙasar Naya in har Allah ya saka hakan a cikin ƙaddarar rayuwarsa. Da ƙyar shugaban jam'iyya ya tsawatar aka yi shiru, kafin ya yanke hukunci akan gobe za a yi primary election. Duk da a ransa ya san dole ne candidate nasu ya tsallake, duk sun amince da hakan. Daga haka kuma taron ya watse, wasu ransu ɓace wasu ransu fal murna, sai dai masu murnar zukatansu sun rabu gida biyu akan dalilin murnar. Wani mitin ɗin su Alhaji Yaro Gilas suka sake shiga, iyakar su kaɗai akan batun. Kafin kuma da yamma shugaban ƙasa da shugaban jam'iyya su sake yin wani zaman da wasu jigajigan jam'iyyar. Jihar Dullo Hutawa LGA. Koya ya shiga matuƙar mamakin yadda Malam Dauda ya dawo garin Hutawa a jiƙe da kuɗaɗe, shi da abokinsa. Don maimakon su rufe sirrinsu sai suka zo suna ma jama'a fankama da kuɗi da nuna su ma fa sun kai yanzu. Ba ma shi ba, abokinsa Malam Gambo ma dai a jiƙen ya dawo. Nan take aka fara ƙananan magana da danganta su da ɓarayi saboda hankalin jama'a ya tashi, musamman da suka san dai ba ko sisi su Malam Dauda ke magani ba. Dan in har ba sata ba, to wannan kidnapping da ake yi da babu ta yanda za a yi daga barin su gari na kwana 3 su dawo haka. Aiko nan take manyan anguwa suka haɗa kai suka kai ƙarar su gidan hakimi. Hakimi bai yi ƙasa a gwiwa ba ya aika a kira masa su Malam Dauda da ya saka innarsa da iyalansa haɗa 'yan kayansu don so yake a gobe ya fara gyaran gidansa. A gefe kuma yana tunanin sake sabon aure da lallaso Asabe ta dawo bayan saki uku ne tsakaninsu. Hakimi da 'yan fadarsa babu kalar binciken su Malam Dauda da basu yi ba, amma sun dage akan su fa ba su kuɗin nan aka yi. Ganin kamar suna son raina wa fada hankali ne saboda ambatar sunan manyan mutane da suka yi, ya sa hakimi saka 'yan sanda su je da su. Haka kuwa aka yi. A ranar a police station suka kwana. Washe gari hakimi kuma ya kai maganar fadar mai martaba sarkin Dullo. Ba ko a ɓata lokaci ba wajen yiwuwar su Malam Dauda sai cikin birnin Dullo fadar sarki. Nan ɗin ma dai amsar da suka ba ma hakimi ita suka ba ma sarki akan inda suka samo kuɗi. Sai dai shi ma bai gamsu ba saboda sunayen da su Malam Dauda ɗin suka ambata na manyan mutane. Sai ma hankalinsa ne da ya sake tashi don gani yake kamar su Malam Dauda na son yin amfani da sunan manyan ne don ɓata musu suna. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen fara neman waɗanda yake da kusanci da su, ciki har da Alhaji Hamid Taura da tarihi ya nuna karatu ya taɓa haɗa su a jami'a. Da ƙyar ya samu damar magana da shi a ranar ta hanyar PA ɗinsa, bayan sun gaisa cikin mutunta juna matsayinsu na manya da 'yar tsokana ta tsoffin abokai. Mai martaba ya ma Baffa bayani game da su Malam Dauda. Da farko sam Alhaji Hamid Taura bai gane ba saboda bai yi tunanin su Malam Dauda sun koma ba, kuma shi har yanzu ma bai ba su ko sisi ba. Su shugaban ƙasa ne suka yi musu kyauta. Sai da aka haɗa shi da Malam Dauda yana ko jin muryar sai ya gane, amma duk da haka sai ya sa aka tura masa hotunan su ta email, yana gani ko ya gane. Don haka ya ma mai martaba bayanin da zai iya fahimta, don alaƙar da ke shirin faruwa tsakaninsu, don babu wanda bai san abin da ya so faruwa da Alhaji Hamid ɗin ba ran sallah, sai shi ma mai martaba ya shiga mamaki. Har ma ake ce ma Alhaji Hamid anya ko baya ganin tun farko dama akwai dalilin da ya saka yarinyar masa garkuwa. Alhaji Hamid Haris Taura mutum ne mai sauƙin kai da tsarkake abu, ko da a ce ya zo a yanayin da ya kamata a zarge sa. Hakan ya sa shekaru aru-aru su Alhaji Yaro Gilas ke ta cutar sa yana kyautata musu zato, don bai taɓa damuwar zama ya zarge su ba. Cikin natsuwa ya fahimtar da mai martaba shi dai zai yi ne bisa kyakkyawar niyya, kuma bai jin yarinyar za ta aikata haka don yarinya ce ƙarama kuma natsatsiya ce. Cikin ƙanƙanin lokaci mai martaba ya yarda don shi ma mutum ne mai fahimta, har ko yayi alƙawarin za a dama da shi a harkar bikin. Shi ne ma uba ga Rauda, tunda dai a ƙarƙashin mulkin jiharsa take. Alhaji Hamid ya yi matuƙar farin ciki ya yi kuma godiya. Wannan shi ne ya wanke su Malam Dauda wajen hakimi da sarki, sai dai ga jama'ar gari sun ƙara gaba wajen ƙananan magana, musamman da aka yi ta dawo da zancen abin da Rauda ta yi da kuma dalilin rabuwar Asabe da Malam Dauda ɗin da ba a wani jima ba. Kafin ka ce kwabo zance ya je bakin 'yan jarida da yanar gizo har ya fara yawo. Bingo City.
Ƙananan magana da surutun da ke faruwa a gari da ma wasu manyan kafafen yaɗa labarai da na yanar gizo bai sa Alhaji Hamid Taura ya damu ba, ko janye maganar auren Rauda da Ramadan. Dan cece-kucen jama'a ya yi daidai ne da cin primary election da Ramadan ya yi, zancen tsayawarsa takara ta fito fili. Ai fa jama'a da 'yan siyasa 'yan bani na iya suka samu na yi, yayin da magoya baya ke ta faman murna. 'Yan jam'iyyun hamayya kuwa tuni suka fara cece-kuce akan sam Ramadan bai cancanci fitowa takarar shugabancin ƙasar Naya ba, saboda dalilai masu yawa. Ɗan jarida da ke hira da wani rikakken ɗan siyasa a jam'iyyar hamayya ya gyara zama da faɗin: Ranka ya daɗe, me yasa kuke ganin bai cancanta ba bayan shi ɗin matashi ne mai jini a jika da ba a taɓa ko kwatanta shugaban ƙasa mai ƙarancin shekarunsa ba a ƙasar Naya? Sai nake ga kamar wannan wani al'amari ne da ya kamata kowa ya murna da shi, tare da yaba ma jam'iyya mai mulki da ta kawo sa, nan sun yi abin da ba a taɓa yi ba su ma. Sannan Ramadan B. Taura kowa ya san gidansa akwai kuɗi, a cikinsu ya tashi, babu yanda za a yi handama kuɗin al'umma tunda ba baƙonsa ba ne ba kuɗin. Wata ƙasaitacciyar dariya Alhaji Andi Ƙaura ya sake kafin ya haɗa fuska da faɗin: To ai kuɗin da ya tashi a ciki suna ɗaya daga cikin abin da ya sa ba zai iya ba. Banda matsala da ƙarancin shekarunsa, don ko ba komai mu ma muna buƙatar matasan a yi da su. Sai dai kuma Ramadan B. Taura bai cancanta ba, saboda bai san komai ga wahalar talaka ba. Idan baka sani ba, bara na faɗa maka. Shekaru 5 da suka wuce an kashe matar Ramadan B. Taura da 'yarsa ta hanyar kai musu guba har gida, cikin firij suka sha suka mutu. Idan har wanda ba zai iya ba ma iyalansa tsaro da za a hallaka su ba har gida ba, ta yaya zai ba ma 'yan ƙasa? Maimakon fa a tsaurara binciken gano wanda ya aikata, sai ma ya bar ƙasar gaba ɗaya ya koma Amerika da zama. Shi ne bai tashi dawowa ba sai yanzu, wai shi ya zo ya yi mulkin ƙasa. Ina ma laifin ya fito kansila ɗin anguwarsu ko ƙauyen Taura, amma ba Naya ba, don babu abin da zai iya. Kai kana gani ko primary election ɗin nan ba kuɗi delegates suka ci ba, da sauran 'yan takarar da suka janye masa tun kan fara jefa ƙuri'a.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji?
Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi, zan je kantin ƙamshi in kwaso rabona.
Kantin ƙamshi kuma?
Ƙware kuwa, kantin ƙamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari, wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi, kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je.
Kai kai, ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba, sai ki mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin nufa, to tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata, ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki. Saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai kuwa idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago, kamar yadda na faɗa miki, yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.